Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su Papa sun matuƙar burge Nabiha domin ita mace ce mai matuƙar son love. Cike da zumuɗi ta ce, wallahi ni ma insha Allahu haka za mu yi da mijina in Allah ya yarda. Da ni za a yi insha Allah. Suka ji an ambata daga bakin ƙofar falon, da sauri suka juya domin su ga waye ya musu kutse cikin maganarsu. Dogo ne fari amma fa sosai ba yana amma ba sosai ba, yana sanye da shadda blue wanda aka yi wa ɗinkin tazarce. Ta yi matuƙar masa kyau. Kyakkyawa ne ajin farko, sai dai kuma duk kyansa bai kai su Jawad ba. Ya Sayid suka gani yana tsaye hannunsa rungume a ƙirjinsa. Yana yi wa Nabiha wani shu'umin kallo. Da sauri ta ce, kai ya Sayid, wallahi har ka bani tsoro, na ɗauka wani ne. Ta faɗa don share zancen, don ta fahimci wannan kallon da yake mata akwai wata manufa. Ta ƙara da cewa, da kake wannan zancen ai kai big bros ne, ba wannan zancen. Ni dai insha Allahu irin rayuwar da su Sweetie suke ni ma shi zan kwaikwaya na yi wa nawa mijin. Gaba ɗaya suka saka dariya. Ƙarasa shigowa falon ya zauna kusa da ita yana cewa, babu wani wasa, gaskiya na faɗa. Jawad ne ya ce, ya Sayid, kamar ka san ko ina son ganin ka. To ai ko ga ni nan na zo, Allah ya sa wani abun daɗin za a bani. Dariya suka yi gaba ɗaya, Nazmar ya ce, wallahi ya Sayid ka cika kwaɗayi kamar Nabiha. Ita ma haka take da kafirin kwaɗayi. Gaba ɗaya suka sa dariya banda Nabiha wadda ta haɗa gira sama da ta ƙasa. Ta kwaɓe fuskar nan alamar shagwaɓa wai ita nan ta yi fushi. Ka'ab ne ya ce, la. Kun ga Anty Nabiha kun ɓata ranta ko? Wallahi sai na gaya wa Sweetie da Papa in ce kun ɓata ran antina. Ya ƙarasa maganar da alamun shi ma kukan zai yi, don a rayuwarsa ya washi ya ga ɓacin ran antin nasa domin yana matuƙar ƙaunarta. Don tun da aka haife shi ita take rainonsa, ba ya taɓa yarda ya je wajen wani in ba ita ba. Hakan ne ya sa musu shaƙuwa sosai, kowa baya son ɓacin ran ɗan uwansa. Dariya suka sa sai kuma suka yi saurin riƙe bakinsu alamar sun yi shiru. Ganin irin kallon da Ka'ab ya wullo musu lokacin da suka yi dariyar. A tare suka ce, ai mana afuwa my Ka'ab, ba za mu ƙara ɓata ran antinka ba. Sai a sannan ya saki fuskar, suka saki dariya ga baki ɗayan shi. Bilhaƙƙi da gaskiya yake fushinsa ba da wasa ba. Nabiha ce ta jawo shi jikinta ta ce, Ka'ab darling, sunan da kike kiransa kenan, ka rabu da su, za mu yi maganin su ne, ai su ma kwaɗayayyu ne musamman ta wajen zaƙi. Don haka zuwa anjima za mu yi kek, ba za mu san musu ko kaɗan ba. Suka saka dariya, ya ce, yauwa anty, ba za mu ba wa kowa ba. Ai ko nan musu ya karaɗe falon akan kowa ya ce muddin aka yi kek ɗin nan sai sun ci. Su kuma su Nabiha sun ce ba za su ci ba. Hakan ne ya jawo musu ciki ko har da ya Sayid, duk da ya fi su nesa ba kusa ba don sa'an Taofiq ne, amma haka ya biye musu suka yi ta shirme. Dan shi mutum ne mai matuƙar barkwanci da son mutane. Kiran sallar magriba ne ya dakatar da su, kowa ya je ya yi alwala, a tare suka fito. A nan suka ga Papa yana saukowa yana gyara hular kansa, cikin sauri ya ce, maza ku taho mu tafi. Nan suka ɗunguma duk da ba nesa ba ne a cikin gidan masallacin yake. Bayan sun idar ne suka fito, a nan Papa suka gaisa da ya Sayid. Yana tambayar sa ya su Anty Sa'a, ya ce tana gaida ku. Ai ko muna amsawa. Cewar Papa ya ƙara da cewa, tun ɗazun na jiyo ka kuna ta musu da ƙannen naka. Kai dai sam ba ka girma, ka zauna cikinsu ku yi ta shashanci, ina jin ki. Ina jin ka na ce ba zan fito ba domin na san takaici zan tarar. Ya faɗa cike da zolaya don inda sabo sun saba. Murmushi ya Sayid ya ce, Papa, in ba da su ba da wa zan yi wasa? Ka san fa yanzu su ne abokan nawa tunda shi wancan tuzurun ya je ya tare a ƙasar da ba tashi ba. Ya faɗa yana dariya. Baba ya gane da wa yake, shi ma cikin dariya ya ce, ka bari kawai Sayid. Yana dawowa zai zo ya tarar da matarsa tunda haka yake so. Mutum ba hali a masa zancen aure a lokacin zai ɓata fuska.
Dama mutum ba dariya ba, sai fuskar ta ƙara murtukewa, kai ma ya kamata ka fito da matar a haɗa, in ba so kuke duka na ba da ku a masallaci ba. Wanda yake da ɗiya ta yi wuf da ku. Ya faɗa cike da zolaya. Dariya Sayid sosai ya yi jin abin da Papa ya ce, wai a yi wuf da su sai ka ce wasu kaya. Sai da ya mai isarsa ya ce, Papa, don Allah ka bar shi ya zo ya zaɓi matarsa. Ka san halin mutumin nan nawa muskili ne, kar ya je yana gasa musu 'ya. A zo a haifi 'ya mara ido. Ni kuwa insha Allahu na kusa fito da tawa nan ba da jimawa ba. Ya ƙarasa faɗa yana sadda kansa ƙasa. Papa ya ce Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya kawo mace ta gari. Amin ya Allah. Ƙafarsa ya ɗaga ya sauke mata a cikinta, tuni ta dungura ta saki wani irin marayan kuka ba ji ba gani ya shiga dukanta. A gaban gawawwakin iyayenta sai da ya mata lilis sannan ya ƙyale ta. Su ko sauran maimakon su hana shi ko su amshe ta sai ƙara zuga sa da suke sake yi. Cikin hukunci ya ce, ban miki komai ba, bari a gama sadakar uku. Za ki gane shayi ruwa ne don ƙwal ubanki. Suka yi waje suna mita, ita ko ƙara rungume gawar iyayenta ta ci gaba da kuka ba ji ba gani. A hankali gidan ya fara cika da maƙota da kuma 'yan uwan mahaifinta. Babu ko mutum ɗaya a 'yan uwan mahaifiyarta, saboda babu ko mutum ɗaya da ya san auren mahaifiyarta da mahaifinta, domin guduwa suka yi ba tare da sanin iyayenta ba aka ɗaura musu aure, saboda yare ne su. Sam iyayenta sun hana shi, su kuma suna son junansu. Shi kanshi danginsa ba son auren suke ba. Amma ganin shi ne mai faɗa a ji a cikin familin ya sa ba yadda suka iya, dole suka amince aka ɗaura auren. Yanzu ko za a yanka ta da wuƙa ba ta san su waye iyayen mahaifiyarta ba. A kullum mahaifiyarta tana cikin kuka tare da tsoron fuskantar iyayenta, don ta san abu mai sauƙi ne su saka wuyanta gabas su yanka. Ga shi har ta koma ga Allah ba ta je ba bare ta nuna wa ɗiyarta Amatullah danginta. Bayan an sallace su ne aka kai su gidansu na gaskiya, sai dai mu ce Allah ya ji ƙansu da rahama. Haka ta ci gaba da amsar gaisuwa gaba ɗaya lokaci guda ta yi baƙi ta rame. Ba ta ci ba ta sha sai ruwa. Babu wani mai rarrashinta sai maƙwabtansu, amma dangin mahaifinta kam ko kallo ba ta ishe su ba. Bayan an yi bakwai ne suka tattaro ya nasu ya nasu suka dawo gidan da zama, su uku ne da babban yayan mahaifinta sai ƙannensa guda biyu, kowa da matansa da yaransa. Babban Baffa Jibbo, sai Baffa Haruna, sai kuma autansu Baffa Gambo. Su uku mahaifiyarsu. Shi kuma mahaifin Amatullah mahaifiyarsa shi kaɗai ta haifa tunda iyayensa suka rasu. Jamilu mahaifi ga Amatullah shi yake ɗawainiya da su, kasancewarsa ya fi su samu gaba ɗayansu. Babban ɗan kasuwa ne Jamilu, mutum ne na gari mai matuƙar tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi. Ba shi da mugunta, kowa yabonsa yake saɓanin 'yan uwansa da suke kishi da shi kasancewar ya fi su ɗaukaka. Hakan ya sa suka tsane shi, daɗin daɗawa sam ya ƙi yarda ya amshi tayin da Baffa Jibo ya masa na auren ɗiyarsa. Duk da zabararsa da Baffa Jibon ba wata mai yawa ba ne. Kawai ya riga su aure ne, hakan ya sa suka tsani Shamsiyya matarsa da kuma Amatullah. Ko kaɗan ba su taɓa jin son Amina da ‘yarta Amatullah ba. Hatta ɗan uwansu Jamilun ba wai sun so shi ba ne tsakani da Allah ba. Kawai sun so shi ne don abin da yake da shi. A lokacin da yake raye suna nuna wa Amatullah so na ganin ido. Amma yanzu ƙiri-ƙiri suke nuna ƙiyayyarsu gare ta. Gida ne babba mai ɗauke da ɗakuna domin Alhaji Jamilu ya narka kuɗi sosai a kan wannan gidan. A tsare yake tsaf, kowa ya ɗauki nasa da na iyalansa. Allah ya taimake ta ba su kama ɗakinta ba. Tun bayan bakwai ba ta ko leƙowa falon, sai dai tana jiyo hayaniyarsu. Satinta guda ba ci ba sha sai ruwa. Tuni ta fita hayyacinta, yanzu ko ruwan ta sha ma harar da shi za ta yi. Ko sallah gagarar ta ta yi, a yanzun ma kwance take a kan sallaya tana ta maida numfashin wahala. Don yanzun ta gama kelaya amai na zallar ruwa. Mama Baraka ce matar Baffa Gambo, jin har an doshi sati ba Amatullah ba motsinta ya sa ta nufi cikin ɗakin don ganin halin da take ciki. Mama Baraka tana da ɗan tausayi ba kamar sauran matan da mazajen nasu ba, domin su kam sun ma mance wata Amatullah. Sharholiyarsu kawai suke yi.
Mama Baraka tunda ta doshi ɗakin take jin wani tsami, gabanta ne ya faɗi. Ta ce kar dai yarinyar nan mutuwa ta yi, yau da mun shiga uku. Da sauri ta ƙarasa ɗakin. Ganinta ta yi a can a zube tana mai da numfashi, da hanzari ta ƙarasa tana faɗin inna lillahi. Amatullah, me yake damun ki haka? Ta isa tana kama jikinta nan ta ji zafi rau. Amatullah ba ta iya magana. Sai ido kawai. Kuka ne ya zo wa Mama Baraka, ta ce sannu Amatullah, bari na je na samu baffan naki ya zo a kai ki asibiti. Bata jira jin amsar ta ba don ta san ba za ta samu ba saboda wahalar da ta sha. Maman Baraka tana zuwa ta samu duk suna falon ma, hawayenta ta share. Ta ce Amatullah fa ba lafiya, don ko magana ba ta iya yi. Don Allah ku zo mu je a kai ta asibiti, kada 'yar mutane ta mutu. Ta ƙarasa tana matsar ƙwalla don gaba ɗaya tausayin yarinyar ya kama ta. Baffa Jibo ne ya ce to ta mutu man, ina ruwanmu? Ba wani asibitin da za a kai ta. Ato, cewar Baffa Haruna. Baffa Gambo ya ce kin dai ji abin da yaya ya faɗa, don haka ki yi maza ki ɓace min da gani, ba za a kai ta asibitin ba. Bata ƙara magana ba ta juya ta nufi ɗakinta don ta san iya gaskiyarsu suka faɗa, ba za su kai ta ba. Fita ta ta samu mai gadi ta ce maza ya je ya sayo mata maganin zazzaɓi da ciwon kai. Don ta san ba zai wuce su suke damun Amatullah ba da kuma rashin abinci. Amsa ita kuma ta dawo direct ɗakin Amatullah ta koma, a yadda ta bar ta haka ta same ta. Taimaka mata ta yi ta shiga toilet ta haɗa mata ruwa ta ce ta yi wanka. Ba musu kuwa ta ɗaga kai don dama tana buƙatar mai taimakonta. Kafin ta fito Mama Baraka ta gyara ɗakin ya yi fes, ta ɗauko mata kaya. Bayan ta fito ne ta ce maza ki canza kayanki, bari na kawo miki abinci. Da to ta amsa mata shi ma da ƙyar, don wankan da ta yi ta samu kuzarinta ya fara dawowa. Kayan ta sanya bata ko kalli inda mai yake ba, ta koma gado ta kwanta. Mahaifanta ta tuna, ta tuna lokacin da in ba ta da lafiya gaba ɗaya suna tare da ita. Wannan na mata sannu, wannan na ba ta abinci a baki. Kullum suna manne da ita har ta warke, ba sa yarda ko na saƙon ɗaya ne ta zauna da yunwa. Amma yau ga shi sati na 2 ban saka abin kirki a cikina ba. Wani marayan kuka ta saki, a haka Mama Baraka ta dawo ta same ta hannunta ɗauke da plate da yake shaƙe da abinci wanda sai da suka kai ruwa rana da su Mama Baraka da Mama Talatu akan ba za ta ɗibi abincin ba. In Amatullah ta matsu ta zo ta girka mana. Sai da ta musu da gaske sannan ta ɗiba ta fito. Ajiye mata ta yi ta ce maza Amatullah tashi ki ci ki sha magani. Sai ki kwanta. Ba musu kuwa ta miƙe don ba ƙaramin yunwa take ji ba. Tuwon shinkafa ne miyar ganye da ya ji tantakwashi da man shanu. Loma ta fara ba ji ba gani tuni ta ci rabin abincin. Mama Baraka kallonta kawai take cike da tausayawa. Sai da ta cinye tas sannan ta miƙa mata maganin da Iro mai gadi ya siyo shi. Ta sha ruwa sannan ta je ta wanke hannunta ta dawo ta ce Mama Baraka, na gode miki sosai, Allah ya saka da alheri. Babu komai Amatullah, ki kwanta ki samu bacci. Allah ya ƙara sauƙi. Ta faɗa lokacin da take fita daga ɗakin. Da amin ta amsa sannan ta kwanta, tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji an ɗana mata wani wawan duka. Zumbur ta miƙe cike da tsoro don dukan ya shige ta. Buɗe idonta ta yi, Mama Marka ta gani a saman gadon. Ba shakka ta san ita ce ta dake ta. Gefenta ga Mama Talatu da Baffa Jibo, Baffa Haruna, Baffa Gambo da kuma Mama Baraka. Mamaki ne ya cika ta a zuciyarta ta ce waɗannan ko me suka zo yi ɗakina oho. Baffa Jibo ne ya ce sannu mara kunya. Dan iskanci a ce muna gida ɗaya tsawon sati 2 ba za ki fito ki gaida mu ba ko kuma ki taya matayenmu aiki ba. Tsabar iskanci sai dai ki kwanta ki ta sharar barci. To maza ki buɗe kunnenki da kyau. Daga yanzun ke za ki yi sharar gidan nan da girki, ke dai komai ma na gidan nan ke za ki yi. In kika ƙi kuwa jikinki zai gaya miki. Tunda na ga alamu kin ɗau baƙin halin uwarki. Gaba ɗaya matan suka sa shewa banda Mama Baraka da tausayin yarinyar ya gama cika mata zuciya a yanzu. Baffa Haruna ya ce kin ji dai abin da yaya ya faɗa ko? Ya faɗa cikin tsawa, da sauri ta buɗe baki ta ce i na ji, insha Allahu zan yi. Ta ƙarasa maganar wani kuka na zuwar mata. Baffa Gambo ya ce kar ma ki yi mana, ai na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sai kin tafi inda iyayenki suka je. Daga haka suka fice daga ɗakin don ma saƙon da suka zo isarwa kenan.
Dama saƙon da suka zo isarwa kenan gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.